Al'ummar garin Malumfashi, kuma dai kakakku ta yanke saƙa, saboda ga wata 'yar sari ita ma ta da gargaje ta ɗan ɗebi kaya daidai ƙarfinta domin ta share wa matan da ke wannan yanki hawaye. Daga cikin kayanta ga wannan zumar ta dabino da kankana. Wannan zuma tana da kyau, sha yanzu magani yanzu, tana siyo mace martaba da girma da daraja. Tana ƙara filis kwalmi da miskwal har da filashin, ina gaya miki. Maza ma suna sha. Sannan ga dakan alfarma, shi ma yana cikin haɗinta. Dakan alfarma daka ne mai ƙarfi, aikinsa kamar yankan wuƙa. Duk yanda magani bai miki aiki, in kin sha dakan alfarma zai miki insha Allahu. Sannan ga wannan hayaƙin tsuguno gyara ango da amarya. Shi kuma a ranar ina gaya miki za ki ga sabbin sunaye da mai gida zai ringa raɗa miki, saboda yana da kyau. Shi ma hayaƙi ne na tsuguno na mata, yana da kyau sosai. Sannan ga Hausa bajin, shi kuma yana matse mace ya game ta ciki da waje, kuma yana koro da duk wani infection da wata matsala, zai gargaɗo su waje. Yana da kyau ƙwarai da gaske. Sannan ne ga wannan maganin kurman namiji, shi kuma kawai mallaka ce na matsi ne. Da kika ga ta riƙe dollars ɗin nan, ke ma ranar ina gaya miki sai ya zazzage miki aljihun shi. Yana da kyau. Sannan ga ko da kuɗin ka sai rabon ka. Wannan daka ko da kuɗin ka sai rabon ka, shi ma ɓangaren ƙara sha'awa da ni'ima da taste da daɗi da mallaka a haɗe haɗe ne a ciki, yana da kyau sosai. Sannan ga bujan kijagab. Bujan kishakaf shi ma yana ƙara wa mace daɗi kamar zuma, yana ƙara ni'ima kamar kogi, kuma yana jan hankali da mallaka. Yana da kyau. Sannan ga shaki matsi, wanda shan shi zaki zai matse ki ya haɗe ki, sannan kuma zai ƙara miki taste, zai ƙara miki ni'ima. Yana da kyau wannan shaki matsi, duk mace ta gwada shi sai ta dawo. Sannan ga kuma wannan mai da tsohuwa yarinya, shi ma irin wacce ta ɗan hayayyafa ko kuma wacce ta ɗan wani ɗan rashin gaskiya, ba ta buƙatar a ɗago jirginta, sai ta yi amfani da mai da tsohuwa yarinya, zai game ta ya haɗe ta, zai manne ki, zai mai da ke kamar 'yar shekara 12. Sannan ga sirrin tukunyar daɗi, shi kuma tukunyar daɗi sirri ne na mallaka, na ni'ima, na sha'awa, na mai abubuwa ne a ciki. Akwai sakurma surutu a ciki, akwai zumar bita zaizai, akwai ango ya gudu, akwai kuma dakan baƙar mallaka. Sannan ga wannan daren daƙen, shi kuma na abun nan ne ɓangaren irin basir haka da zafi da sauransu da ciwon baya da kunkuru da sauransu, yana da kyau shi ma daren daƙen kenan. Sannan ga shaka girgije. Saboda haka wannan shaka girgije shi magani ne na sanyin mara, yana wanke mara sosai, maza da mata suna sha, yana da kyau, yana da inganci. Sannan ne ga wannan zaburi ƙara ango, shi kuma irin malalatan maza masu sai muna zagi, to sai ka yi amfani da wannan, zai ƙara ma ƙarfi kamar matashin doki, kuma zai sa ka daɗe sosai kuna soyayya kai da uwar gida. Sannan ga wannan ga garbadau yajin maza, shi ma yana da kyau, yana ƙara wa namiji ƙarfi, zai sa ka jure, za a daɗe ana soyayya, yana da kyau sosai. Sannan ga wannan zumar bita zaizai, ita ma zuma ce ta ƙara wa mace armashi da ni'ima da komai. Wannan tana da kyau sosai zuman nan, zuma ce mai saya wa mata girma. Sannan ga wannan arabu kacar, shi ma arabu kacar zai game mace ne, zai matse ta in ko kin fi ƙofar gari buɗewa, insha Allah wannan zai matse ki, zai gyara ki, zai matse ki sosai, yana da kyau, arabu kacar kenan. Sannan ga wannan tsimin gwangwalili, wannan tsintsiyar ta gwangwalili aka sarrafa aka haɗa wannan tsimin, kuma kun san tana ayyuka sun fi a ƙirga. To wannan tsimi shi yasa aka haɗa shi domin martaba da daraja da muruba ta maza da mata. Kowa na shan sa, wannan tsimin yana da kyau. Sannan ga sashi a loko, shi kuma wannan dakan in kin sa shi ina faɗa miki da kin sa shi can loko sai dai ki caje shi ba wanda ya sani. Kuma ga wannan zumar ita kuma ta ɗanɗana haukaci ta riɗi, ita ma tana da kyau ɓangaren ni'ima da martaba da sauransu. Sannan ga wannan tsimin shi ma, wannan tsimi shi ma yana da kyau gaskiya ɓangaren daraja da sauransu, yana ƙara har maganin sanyi shi yana yi, wannan tsimin yana da kyau sosai. Ga kin fi budurwa uku daɗi. Kin fi budurwa uku daɗi shi ma na matsi ne ɓangaren mallaka da ni'ima da martaban mace, shi ma yana da kyau gaskiya sosai. Sannan ga wannan kwalli ɗin, kwallin idon ka ido na. Saboda haka wannan kwalli shi kawai ɓangaren daraja ne, ɓangaren girma, muruba, martaba, ko 'yan kasuwa ko kuma masu soyayya irin ɓangaren namiji ko mace da ana amfani da shi, haɗin kwallin idon ka ido na na malamai, wato kwallin soyayya mai kiran mutum daga nesa. Wannan ko kasuwanci hake ko mu'amala ɓangaren farin jini ko mallakar saurayi ko mai gida ko mace ma ko namiji ya shafa shi, tunda addu'o'i ne na malamai ne, wannan kwallin yana aiki kamar yankan wuƙa, yana da kyau ƙwarai da gaske. Gashi nan yana da kyau. Sannan ɓangaren magunguna na matsi, na nono, na infection, na mallaka, na farin jini, na karya sihiri, na neman mijin aure, na gashi, na rage tumbi da sauransu.